Ya na ga haka, ai ba su cika ba, saura 5,000.
Eh, ba su cika ba Baffa. Ka duba halin da nake ciki. Wallahi Baffa, gabaki ɗaya duniyar nan ta yi min zafi. Na rasa abin da yake damuna. Ɗan mashin ɗina ma ina karɓo shi daga wurin gyara. Wallahi tsayawar da ne zan ciro wannan ragowar kuɗin da ya rage mu, wanda ya fi ni so ya ɗauke baburin. Wallahi ko ganin baburin ban yi ba. Gashi duk abubuwa sun yi yawa. Kuma wallahi da niyata da na karɓo baburin nan ma in sai da shi in cika in biya kuɗin hayar gidan nan.
Kaga malam, wannan fa kai ta shafa ni. Ni dai magana da zan gaya ma ta ƙarshe shine gaskiyar magana, ka cika min 5,000, zan kuma dawo. Na gaya ma. Haba da Allah. Sai kai kuma.
Wai.
A'a ba ya haƙuri, ya haƙuri. Ka san yadda muka yi da kai. Kai ne ka san yadda muka yi da kai. Lokaci ya riga ya ƙure. Masu gurin nan suna buƙatar kayan su. Idan babu kuɗi, kafin a ci mutuncin ka gara ka ba su kuɗi. Duk ɗagawar da za su yi maka sun maka. Amma ni ba zan iya cin mutuncin ka ba. Ya zo a fito da kai daga cikin gida. A ci mutuncin ka a watso maka da kayan, ni ban iya ba, ba zan iya ba. Amma idan su suka zo da kansu to fa ba zan iya cewa komai ba, saboda ni ejen ɗinsu ne.
Ka fahimce ni.
In fahimci me? Me zan fahimta? Matsala kowa yana da ita, ita ta fito da ni daga gida ai. Ba dan matsala ba ba zan fito ba. Ba ni da wani abu da zan iya cewa. Da haka duk yanda za a yi a samu haƙƙinsu, in ba a samu ba yau ka san akwai damuwa. Abin da zan iya ce maka kenan.
Yanzu kuma wane ne?
Audu ne, yaron landlord ɗinmu. Ya zo a kan batun cikon kuɗin hayarsu. Sun ce in babu mu tashi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu idan muka tashi ina da mu koma?
Ina za mu koma kuwa? Na gama faɗaɗa tunanina ba solutions. Dole sai dai Ungulu ta koma gidanta na tsamiya. Mu koma inda muka fito.
To, ka yi tunani mai kyau. Dama saboda aikin ne muka zo nan. To yanzu tunda babu aikin, gwanda mu koma inda ba za mu tozarta ba.
Haka ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi a gare mu.
Amin.
Maimunatu.
Na Umma.
Wallahi tallahi Kamis ya ci amanan mu. Kuma ya zalunce mu, ya cuce ki. Wannan muguntar da ya miki ko kansa yawa. Tun da gashi nan ba a je ko ina ba ai. Allah yana nuna masa ishararsa. Kuma kada ya manta cewa duk abin da ya aikata miki sai Allah ya miki sakayya akai. Ya je ya kunshe ki a cikin gida, ashe rashin zuwan ki cikin gidan nan ba laifin kowa ba ne, laifinsa ne. Wallahi sai Allah ya saka miki, ya mai da ke baiwa.
To Umma, ba gashi yanzu na dawo kusa da ku ba. Shi kanshi Kamis ɗin kullum neman yafiya ta yake saboda aikin da ya hana ni in yanzu da shi nake ciyar da mu, nake mana komai a cikin gida.
Allah sai ya saka miki.
Wato malam, gaskiya haka bai kamata ba. Haɓa matan man. Yaushe za ki zo ki sa yarinya a gaba, ki dinga aibata mata mijinta kuma a gabanta? Wane ne, shin wane ne ya gaya miki cewa ana shiga tsakanin miji da mata ne? Ai tsakanin miji da mace sai Allah.
Malam, A gaskiya dole ne mu faɗi gaskiya. Kamis ya riga ci amanan mu, ya cuce mu, kuma ya zama dole mu faɗa masa gaskiya.
To menene amfanin a faɗa ɗin? Menene amfanin a faɗa ɗin? Lokacin da babata ta kunshe masifar da take damunta, ta haɗiye irin baƙin cikin da yake damunta a cikin gidanta. Wannan kunshewar da ta yi bata bayyana mutane sirrin mijinta ba, menene irin ta da shi yanzu a jikinta? Ke babata.
An baba.
Abin da nake so da ke, daga yanzu kar ki yarda ki sake tona asirin mijinki a gaban kowa ne. Kin ga wannan uwarki ce. Ni ubanki ne. Ko mu ba mu cancanci ki gaya mana abin da yake faruwa tsakaninki da mijinki ba, domin daga mijinki sai Allah. Irin wannan katobara da kasassaɓa da wasu mata suke yi na yaga sirrin mijinsu yake haifar musu da mummunar rayuwa har kan 'ya'yansu.
Insha Allahu baba, in Allah yadda zan yi kamar yadda ka ce.
Sai Allah ya miki albarka.
Amin ya Allah.
Wa alaikum salam.
San da dawa.
Yawwa, sannu mar'atu saliha.
Dama ɗazu ne in na ta yi shinkafa. Shi ne ni kuma na ce ka fi son tuwo, bari maka tuwo kafin ka dawo, shi sana ka maka yanzu da tsafi zafin shi.
Gaskiya ne, na fi son tuwo mai mar'atu saliha, Allah ya miki albarka.
Amin ya Allah.
Amma dai da fatan ba bashi kika ci kika yi ba.
Haba, ya za a yi in ci bashi?
To. Maimunatu, ban san da wane baki zan gode miki ba. Haƙiƙa ke mace ce ta gari. Na aikata kuskure da dama a rayuwata, amma kuskure mafi girma shine tauye miki haƙƙinki da na yi. Kuma kin yi kawaici, kin yi haƙuri da ni, kin kau da kai. Maimunatu, na yaudare ki da kalamaina, amma hakan bai sa kin gaji da aurena ba. Kuma babban abin da ya burge ni da ke shine duk da tilasta ki da na yi a kan ki sai da kekenki, ba ki siyar da shi ba. Ashe shi ne zai zama madogararmu.
Kamis, wai duk wannan abin nan ne, kunnuwa na wallahi har sun gaji da jin haƙurin da kake bani. Idan har yanzu kana kan jin cewa a ranka wai ka min laifi, to ka daina. Domin tuntuni ni kan na riga na yafe maka.
Maimunatu, ina ji a raina, anya zan samu irin aikin da na samu kuwa a baya?
Kada kai saurin sarewa Kamis, insha Allah za ka samu wanda ya fi shi. Mu dai mu ci gaba da addu'a.
Kin ga ikon Allah ko? Sana'ar da nake ta miki hassada a kanta, ashe ƙarshe ita za ta ciyar da mu. Kai, gaskiya Maimunatu, ba abin da zan ce miki sai dai in ta ƙara gode miki. Na gode, na gode, kin ji?
To ka dai ci abincin.
To, Maimunatu. Allah ya miki albarka.
Amin.
Alhamis, gaskiyar magana, ɗana, dukkanin irin biyu-biyu ɗin da yake binka a rayuwarka wanda ya cizguna rayuwarka yana da sula, yana da alaƙa da abin da kai ka haifa wa kanka da kanka shi. Domin Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa da inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Babu uban da Ubangiji yake canja wa mutane sai abin da mutane suka canja wa kansu. A kamata dinu ta danu, a ko kamata kila ta kalu, irin ƙwaryar da ka aika to irin ta ce za ta dawo, ko mai ka aikata a rayuwarka. To amma ina fatan Allah Ubangiji ya sanya dukkanin abin da ya same ka, irin akasusuwa da ka samu a rayuwarka, ya zame maka kafara.
bisa abin da ka aikata na tsakaninka da matarka. Domin wani nau'i ka zo da shi na yaudara sabo. Wallahi da abin da ya same ka a wannan duniyar wanda haka, domin in ka tashi ranar gobe alƙiyama a tutar mai yaudara za ka tashi. Tabbas a cikin addinin Musulunci akwai halaccin taimakekeniya tsakanin mace da mijinta da nassin Alƙur'ani. To amma sai wasu matasanmu ko kuma wasu a cikinmu har magidantanmu sai suka ɗauki wannan aya suka yi mata mummunan fahimta. Sai mutum yake tattare rayuwarsa kwata-kwata, shi ba shi da wani buri a zuciyarsa, ba shi da wata himma a zuciyarsa wacce zai yi ƙoƙarin sauke nauyin da Allah Ubangiji ya ɗora masa. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkaninku makiyaya ne kuma kowa sai an tambaye shi irin kiwon da aka bashi. Mutum a cikin gidansa makiyayi ne, shi zai ciyar da iyalinsa, shi ne zai ɗauki nauyin iyalinsa, shi ne zai ba su wajen zama, komai shi ne nasu. Buri ko kuma himma da Allah Ubangiji ya ɗora maka a kanka, ka tsaya ka taimaki iyalinka, iya iyalinka kawai. Ya ishe mu misali masu ra'ayi irin wannan su tsaya su duba su gani. Mafiya yawa masu irin wannan ra'ayin da suka ajiye a cikin zuciyarsu Allah ya ba su wacce za ta tallafe su, to haka suke karewa a rayuwarsu, sai dai a tallafe su. Wani ma da zarar matar ta mutu shikenan ya shiga talauci har mutuwarsa. Wa'inda ku suka saka a cikin zuciyarsu su za su tallafi iyalinsu, Allah Ubangiji yana hore musu abin da za su tallafi iyalinsu da shi komai kankantarsa.